Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyon na namu. A yau zan yi muku bayani ne bisa kan yanda zaka gano fasfo ɗin kowane wifi da aka taɓa samu a cikin wayar salular ka. Misali kamar yanzu zan muku bayani bisa kan wifi ɗin da nake amfani da shi. Kenan idan ka bi ta wannan hanya kai ma insha Allah zaka gano wani irin fasfo ne wifi ɗin ka yake da shi, ko kuma wanda aka taɓa samu a cikin salular ka. Misali yanzu kamar abokin ka ya taɓa sama wifi a cikin salular ka kuma baka san ba fasfo ɗin, balantana ko da a ce misali gobe ka zo inda yake baya nan ya ƙara sanya ka. To yanzu idan ka biyo mu cikin wannan bidiyon tamu, Allah yarda zaka gano kuma kai ma zaka sa kanka ba tare da wata matsala ba insha Allah. Sai ka shigo cikin ainihin wifi ɗin da aka taɓa sama a salar ka, misali kamar wanda abokin ka ya sama ko kuma wani guri dai aka samu. Bayan ka shiga cikin shi zai nuna ma sai an ƙara sama code mai so sannan ka wadda. To kaka samu damuwa idan ya nuna ma wannan gurin, sai ka yi capture écran ɗin gurin da aka sama na wannan ɗin. Bayan ka shiga ka yi capture écran ɗin, sai ka fito sai ka biyo mu je cikin Google Play Store domin mu ga wani irin application ne ya kamata a ce mun sauko wanda zai bayyanar mana da wannan code ɗin da aka sa ta wannan wifi ɗin. Sai mu je cikin Google Play Store ɗinmu kamar yadda aka saba.
Bayan ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, za ka taɓa wajen sama gurin message. Bayan ka taɓa gurin sama za ka rubuta Vericode screen. Misali yanzu gashi nan na rubuta Vericode screen. Bayan ka ida kammala rubuta Vericode screen, zai nuno ma su ga sunan jiya kamar haka. Bayan ya nuno ma sai ka ɗauki zaɓi na farko wannan, sai ka danna bisa kan shi. Bayan ka danna bisa kan zaɓi na farko zai nuna maka installing ɗin shi. To ni da yake deja dama ina amfani da shi, na riga na installing ɗin shi ba yau ba. Kenan zai nuna mini iya buƙatar in mai mise à jour. To ni yanzu bana da buƙatar in mai mise à jour, don dai in kwatanta ma jama'a ne, kowa ya san yadda ake yin installing ɗin application. Sai ka installing ɗin shi ka sauko shi, sai ka yi minimizing ka dawo. In ka dawo baya gashi nan ya bayyana ma a sama. Ka gani gashi nan a sama, yanzu sai in danna bisa kanshi kamar haka. Sai mu ɗan jira shi mu gani. Rashin bai mai mise à jour ba ne tun da farko da ya buƙata shi ne yasa ya nuna ma haka, amma dai mu ɗan mai uzuri yanzu zai bayyana. Eh, ku ɗan yi mana uzuri mutane, insha Allah zai bayyana. Yawwa, bayan ya bayyana kamar haka, kenan wannan ita ce ainihin fuskar shi. Ya bayyana ma kamar haka. Yanzu inda a ce akwai kamar hoton screen ɗin da ka yi capturing écran na wannan na muku bayani, in ya so sai ka ɗora shi haka ka kara ka ɗauka. Bayan baka da shi yanzu in capturing écran kai sai ka taɓa wajen gallery kenan, sai ka shiga hotunan ka ne zai kaka nan gallery, sai ka diba ka ga ina ne capturing écran ɗin da ka yi sai ya nuna ma. Yanzu misali ni ga inda ne capturing écran, bari in nuna muku kamar haka. Bayan na shigo inda na shiga yanzu gashi nan, bari in danna bisa kansa. Misali yanzu bayan na danna bisa kansa kamar haka, ka gani abin da ya nuna mana. Yanzu ga code nan daga ƙasa in kun lura, ga ta nan. Wannan ita ce ainihin code ɗin shi wannan wifi ɗin da muke aiki da shi. Ko da a ce yanzu kai ma kana aiki da wifi, ka bi irin wannan hanyar da na bi, insha Allahu kai ma dai zaka gane ainihin code ɗin shi da kake amfani da shi ta bisa ka wannan hanya. Mun gode yan uwa.
Don wa kada ka mance danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan kai sharing bidiyon mu domin ƴan uwa su masu amfana. Kana idan bidiyon nan ta burge ka, ka danna mana like.